ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 84 a karatunmu na sharhul aqidati tahawiyya, yau 5 ga watan 7 watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 17 ga watan 1 watan Januwari shekara 2024. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 189, 189 a littafi irin nawa, daga sama, daga sama kenan. Sannan ɗaya littafin shafi na 198, 198 daga ɓangaren dama, shi kuma daga ɓangaren dama ɗin daga ɓangaren hagu. Alfaƙar thaniya, second paragraph qabla al-akhir, kafin ƙarshe a ɗaya bugun. Idan ba a manta ba, malam yana magana akan alƙadar, ƙaddara ta Ubangiji. Akwai ƙaddara mai kyau da mara kyau, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana da irada, yana da mashi'a, yana da nufi, yana da iko. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana son abu kuma yana yarda da shi. Haka Allah yana son alkhairi kuma ya yarda da alkhairi. To Allah baya son sharri, baya son sabo, baya son cuta, baya son zalunci, kuma bai yarda da shi ba. Amma Allah ya halicce shi. To shine malam yake mana bayani game da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su, kuma sannan suke da tasiri, tasirin in ma ya zama mai kyau ko mara kyau. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wasu abubuwa marasa kyau kamar shaidan. Inda ba dan shaidan ba Allah ya halicce shi, da yanzu muna aljanna insha Allah. Ko kuma Allah ya yi kwata-kwata ma ba za a halicce mu ba. To amma kasancewar akwai shaidan, ya zo ya wasi ga babanmu Annabi Adam alaihi salam, ya fito su daga aljanna, mu kuma muka zo duniya muka saba ko muka yi abin da Allah yake so. To ashe halittar shaidan akwai wani amfani, akwai rashin amfani. To shine malam yake mana bayani, wa minha zuhuru athari asma'ihi almutadamminati li hilmihi wa afuhi wa maghfiratihi wa sitrihi wa tajawuzihi an haqqi. Daga cikin irin wannan abubuwa, bayyanar tasirin sunayensa wanda ta ƙunshi hilmihi, a haƙurinsa, sannan da afuwarsa da gafararsa da sitirtawarsa da kuma kau da ido da yake game da hakkin da aka taɓa wanda yake nasa. Sai mutum ya taɓa hakkin Ubangiji, Allah kau da ido. Ba bi ma'ana Allah bai kama shi ba. Allah shadidul zintiqami ne, ma'abocin tsananin kamu ne, kamunsa ba na wasa ba ne, amma sai Allah ya bashi ya babbawansa. Sannan wa itqihi liman sha'a min ibadi, Allah in ya ga dama sai ya yanta bayansa ga wanda ya ga dama. Falaula khalqu ma yakrahuhu min al-asbab al-mufdiyati ila zuhuri athari hadhihi al-asma. Da wadan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci abin da baya so ba, wannan abin da baya so shi ya jawo aka samu irin wannan tasirantuwa. Bi ma'ana Allah halimun ne. To ya za a yi mu gane tasirin girman haƙurin Ubangiji a lokacin da muka saba masa? Allah mai afuwa ne. To ya za a mu gane lallai Allah afuwa ne? Sai mun yi abin da ya kamata ya kama mu ya mana uquba, sai mana afuwa. To inda ba dan ya ba mu da mu yi abin da baya so ba na sabo da saba masa, to ba mu san girman cewa shi halimu ba ne, shi afuwu ne, shi ghaffaru ne, shi sattaru ne, ba za mu sani ba. Shine malam yake so nuna mana wannan fa'idoji daga cikin wannan magana. Yace da a ce Allah bai bayyana irin wannan abubuwa ba, la ta'attalat hadhihi al-hikam ko al-hikam wal fawaid, da wannan hikimomi da fa'idoji da sun tafi, ba za mu gansu ba. Malam cewa qad ashar nabi sallam ila hadha bi qawli sallam, ya nuni zuwa ga wannan da faɗin sa, law lam tudhnibu, da a ce ba ku zanibi. Sallam yana mukhataba da suwa al'ummarsa. Da a ce ba ma zanibi, la dhahaba Allahu bikum, da sai Allah sai ya kauda ku, ya hallaka ku da kowace siffar da ya ga dama. Wala ja'a bi qaumin, da kuma da sai ya zo da wasu jama'u, yuznibuna, suna zunubi, wa yastaghfiruna, suna neman gafar Ubangiji, fa yaghfaru lahum, sai Allah gafarta musu.
Wannan hadisi ne ingantacce, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 2749. Wannan hadisi ya nuna mana rahama ta Ubangiji da afuwarsa da gafararsa da kauda idansa da yake akan abin da bayi suke masa na shiga cikin hakkinsa. Amma baya nufin cewa tunda Allah ya ba mu dama mai zunubi, kuma da a ce ba ma zunubin mun ɗauko siffar mala'iku, da Allah sai kau da mu ya halicci masu yin zunubi su nemi gafara. To wannan ba zai ba da dama mutum ya miƙe kafarsa ba ko ya shantake ya kashin gida ya ta zunubi yadda yake so, ya ce saboda Allah yana son mu, mu masu zunubi. To wannan hadari ne. Idan an duba akwai ƙarashi, wato za su zunubi su nemi Allah ya gafarta musu. To shin wannan zunubi da gangan ne? Ba da gangan ba ne. Kada mutum ya zunubi da gangan sannan kuma ya ce Allah ya fi masa. Tabbas Allah zai masa istidraji, ya sake shi ya tayi yana zunubi yana neman gafara, yana zunubi, sai wata ran ya zo ya zunubin kuma Allah ya hana shi neman gafara. Kaga Allah ya kama shi. To Allah kai mana afuwa. Malai ce wa minha, daga ciki, zuhuru athari asma'il hikma wal khibra. Daga ciki za mu ga tasirin sunayen hikima ta Ubangiji, wal khibra, da kuma wato gwanancewa. Allah masta ne akan abubuwan da yake yi. Da aka ji an ce wani masta ne, ya kware a ɓangaren abu, expert ne, expertise akan wani al'amari. To Allah shine gwani na gwanaye, ƙwararre akan abubuwa. Fa innahu al-hakimul khabir, shine mai hikima na gabaki ɗaya, ko mai khibra, mai sanin abubuwa na gabaki ɗaya, wanda ya kware akan su. Alladhi yada'u al-ashya'a mawadi'aha, wanda ke sanya abubuwa a bagiransu. Wa yanziluha manazilaha alla'iqati biha, sannan ya sanya su a cikin manazilaha, wato bagiransu, alla'iqata biha, wanda suka dace da ita. Fala yada'u shay'a fi ghairi mawdi'i, Allah tabaraka ta'ala baya sanya abubuwa a gurin da bai dace ba. Duk abin da kaga Allah yi ya dace da shi. Idan kaga yau an yi ruwan sama yayi banna, ya dace. Wannan shekarar ba a yi ruwan sama ba, ya dace. Aka yi tsananin hunturu, ya dace. Ba a yi ba, ya dace. Idan kaga wa'annan suna da arziki, sun wadata, ba abin da ya addabe su, ya dace. Wa'annan suna cikin wahala, cikin sahara, ba tufafi. Irin ƙabilar nan ta God Must Be Crazy, shi mutumin bai taba ganin bature ba, bai taba ganin kwalaba ba, bai taba sanin jirgin sama ba. Suna cikin sahara malam, har yanzu akwai irinsu. Irin wannan kabilar su ne waɗanda idan mutum ya ji ciwo ko ba shi da lafiya, yana da saniyarsa, sai cika mata kifiya, sai jini ya tsiri, sai sha jinin, sai samu ya tauna ganyen bishiya, sai liƙe wajen, shikenan. Sun san ganyen bishiyar da za a tattauna shi idan ka yanke ya tsaye da jini. A nan su expert ne a rayuwarsu a irin wannan ta rashin ganewa. Akwai wanda kuma daga cikinsu leɓen ƙasansu sai ya sanya masa wani ƙarfe sai ya tsawo, wai kyawu ne. Ina jin duk duniya 100% na duniya, 10% na duniya sun haɗa kan cewa wannan ba kyau ba ne, amma su a wajen su kyau ne. Sai leɓen na ƙasa ya tsawo, wai gwaninta ce. Wai haka mazan suke so, nace ba su sa'an mazaje ba. To haka Allah yake abinsa. Duk abin da ka gani mutum ya kalli aljihunsa babu, to wannan ya fi hikima. Allah ya san abin ya dace, shi yasa ya ba aljihunka babu, ko ya bar aljihunka da a cike kullun ambaliya, kullun ambaliya. Akwai wanda kullun Allah take duk minti sai ga Allah ta ya shigo cikin aljihunsa. Wanda kuma sai a daɗe cin ya dim, bayan watanni ya ji dim. Haka Allah yake abinsa. Inda za a sauya abin ba zai kyau ba. To Allah ka ba mu mai alkhairi. Malam yake cewa fala yada'u shay'a fi ghairi mawdi'i, baya sanya abu a gurin da yake bai dace da shi ba. Wala yanziluhu ghaira manzili, kuma baya sanya shi a bagiran da ba nasa ba. Allati yaqtadhiha kamalu ilmihi, wanda irin wannan idan Allah ya sanya shi ko yaki sanyawa, yaqtadhiha kamalu ilmihi, ya tabbatar da cikar ilimi na Ubangiji, wa hikmati, da hikimarsa, wa khibratihi, da kuma saninsa akan abubuwa. Sai kaga mutanen da suke rayuwa a cikin sahara dama sun dace su rayu a sahara. Wanda kuma ke rayuwa a cikin daji, dazuzzuka masu bishiyoyi, ga ruwan sama ko da yaushe, inda rain forest ɗin nan wajen wata 7 ko 8 duk ruwan sama ake musu. Kaga sun dace da gurin. Wanda yake dan bakin ruwa, ga gidansu ga teku, sai ga sun dace da wajen. Muku wanda muke tsaka-tsaki, ba bakin teku ba, ba cikin sahara ba, sai mun dace da wajen.
Inda za a kai wani a wajen sai ya ji jiki. Yanzu a ɗauki ɗan baki a kai shi Eskimo, irin garin na malam ko Antarctica, guri mai sanyi, zai ji jiki kafin ya saba. Haka su ma in suka zo nan za su jiki, sauran Kano ya ishe su, saura su cinye su. Yasa lokacin da baturen Ingila da 'yan Spanish suka zo Afirka, musamman wajen Tanzania da Kenya da Uganda da wani kewayen, suka zo wannan Victoria, Lake Victoria, da dama sun mutu. Ciwo ake ma kabarin Turawa ne a Afirka. Banda yaƙe-yaƙe da suka encounter, sun samu sauro na masifa ya dinga cinye su, ya dinga tsotsar jini suna mutuwa. To haka irin wannan Allah tabaraka ta'ala ya sanya kowa da bagiransa. Allah mai hikima. Malam ce fa huwa a'lamu haythu yaj'alu risalati, Allah shine masanin inda yake sanya sakonninsa. Wa a'lamu biman yasluhu liqabuliha, Allah shine masanin wanda yafi dacewa ya karɓi saƙon. Allah ya san zuciyar kowa. Akwai zuciya mai biyayya, mai tsoron Allah, akwai zuciya fajira, muguwa, mai taurin kai, kuma Allah ya san su. Sannan Allah shi ya san mutumin da wa shukuru zai gode masa ala intihaiha ilai. Idan mutum ya samu wannan shari'ar, ya samu sakonsa, ya karɓa, zai gode Allah. Allah ka sa muna cikin su. Wa a'lamu biman yasluhu lidhalik, kuma shine yafi sanin wane ne dace da wannan. Falau qaddara adam al asbab al makruha, inda za a kaddara cewa babu wani sababi wanda ba a so, sababin da ba a so, saban Allah, zalunci da makamantansu, la ta'attalat hikamun kathira, da hikimomi da za mu sani wanda in abubuwan da suka zo ba su da kyau suka zo, mu gane hikimar da yasa Allah ya haka, da ba mu same su ba. Wala fatat masalihu adida, da maslahohi da dama, interest ɗin mutane da ya kau, babu su. Walau attalat tilka asbabu, da a ce wannan dalilai wanda yake ba a san su da suka faru, da a ce babu su, lima fiha min ash-sharri, saboda sharrin da yake ciki, la ta'attala alkhairu alladhi huwa a'zamu min ash-sharr, da alkhairi shi ma ya kawo, rasa alkhairin da za a samu wanda ya fi sharrin nan girma, alladhi fi tilka asbab, wanda a cikin wannan dalilai wanda ba a so akwai su. Alaga misali, Allah da ya halicci Fir'auna, ya yi ɓannar da yi, ya tsoratar da mutanensa, aka samu wanda suka musulunta da kyar. Kaga an yi me? Liyumayyiz Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance wato wane ne mai kyau, wane ne mara kyau, wane ne mai imani, wane ne mara imani. To amma inda za a bar mutane babu wanda zai girgida zuciyarsu ya gwada imaninsu, sai ga mutane duk sun fada cikin inda ba su. To Allah saboda hikimarsa sai ya sanya abu mara kyau wanda ba a so, kamar shaidan ya zo ya ruɗe mu, insha Allah mun tsallake ya ruɗarsa, wanda kuma ya fada cikin tarkonsa. To a nan za a gane wane ne mai kyau, wane ne mara kyau. Anan za a gane waye mai sharri. Allah tabaraka ya halci sharri, amma ko sharrin ba daga gare shi yake ba. Me yasa sharri ya zama sharri? Kamar da za mu karanta, saboda babu alkhairi tare da shi. Shine mallan yake faɗa, walau attalat tilka asbabu, da a ce wannan dalilai waɗanda suke ba a san su sun kau, lima fiha min ash-sharri, saboda sharrin da yake ciki, la ta'attala alkhairu, da khairin da za a samu, huwa a'zamu min ash-sharri, da shi ma ya kau, wanda ya fi sharrin nan illa. Wa hadha ka shams, ya ce kaga wannan kamar rana, wal matar, da ruwan sama. Yanzu in ka ɗauki rana, tana da alkhairi ko ba ta da alkhairi? Akwai alkhairi. Haka ita ma tana da sharri. Za ga akwai cutar da ake ɗauka idan rana ta yi mutum yawa, mutum na irin kurgar sai a ce rana ce. Kai akwai ranar ma da zafin da yake sa mutum yake samun blood cancer. To suke a cikin zafin rana akwai mutum zai ɗaukan wani abu na blood cancer. Kuma blood cancer sai Allah, idan ta kama jikin jinin mutum shikenan. Idan yana da ƙarfi a ta juya, a ta juye jinin, ana sa masa wani bayan wata 6. In baya da kuɗi sai jira ajalinsa ya zo. Yasa mutanenmu suka ce na da suka ce daji, daji ya kama shi ko maharbi. A ce ai leƙe da dare sai hango maharbi suka harbe shi. To irin wannan shikenan sai da Allah ya Allah ka mana afuwa.
To haka rana akwai illat, amma akwai alkhairanta. Inda ba dan haskenta ba za mu ga gari ba, ba za mu samu tsirrai, ba za a samu rayuwa ba, ba za a samu fure ba, ba za a samu fruits ba, saboda da hasken rana suke samu suke amfani. Mu ma kanmu za ga idan sun yi sanyi sai ga mutum ba shi da karsashi, ba shi da ƙarfi a jikinsa. Rana tana fitowa zai samu ƙarfi. Kalli kuda, ba da karsashi cikin dare, amma rana tana fitowa sai mutu. Irin su kadangare, duk da cewa kadangare na ɓuya ne saboda mafarauta kansu afka masa daddare, amma ba shi da karsashi lokacin da yake babu rana. Almatar, ruwan sama, alkhairi ne babba, ai shuka a ji daɗi gare ya daɗi, amma shi ma yana da illa, yana da sharrinsa. In yi ambaliya sai mutum mai noma ya shuka masararsa ko ya shuka abin da ya shuka, sai ruwa ya zo ya ambaliya sai kwashi ya tafi da alkhairi. Ko ai tsunami, Allah kiyashe mu. War riyah, da iska. Ar-riyaha lawaqih, Allah shi ya halci iska wacce take ɗaukan ƙwamfure da sanya shi a wani furen su ba da fure mai amfani. Lawaqih wato tana kaman sanya iri a gurin da ake wato samun fure, sannan a samu fruit ko a samu kwai alga misali, ko kuma a samu wani abin da yake mai kyau. Za ga iska in ta zo tana baje gona, ta kauda cutar, ta kawo ta alkhairi ta sanya. Kaga iska ma akwai alkhairanta. A kulacin da ta kuma ta buɗe mutane, iska ta shiga idanu, ta shiga hanci, ta shiga kunne, mutane su kasa numfashi. Wani lokacin ta kawo alkhairai, ta taho da ruwan sama, masha Allah. Wani sa'in kuma sai ruwan ya zo sai ta biyo shi a baya, yana sauka tana bin sa da gudu kamar da bulala, wuce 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 sai wuce. Allah kenan. Mala ce allati fiha min al-masalih, wanda a cikin wannan akwai maslahohi, amfani ga mutane. Ma huwa ad'afu ad'afi ma yahsulu biha min ash-shar. Wannan masalih din da amfanin ya ninninka sharrin da ake samu daga ciki. Wa minha, daga cikin irin wannan abubuwa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake halittar abin da baya son su amma ya halicce su, kuma bayi suke aikatawa, akwai manafi, akwai amfani. Husulul ubudiyya almutanawwi'a, samun bautata masa ta hanyoyi da dama. Allati laula khalqu iblis lama hasalat. Kaga wannan ibadojin inda a ce Allah bai halci iblis ba, da ba za a same su ba. Kamar me? Fa inna ubudiyatal jihad, kaga bauta ta jihadi fi sabilillah, fi ila'i kalimatillah, wajen ɗaukar karma Allah, da ba dan iblis ba ya zo, da yaushe za a yi jihadi? To kuwa musulmi ne, kuwa mumini, kuwa dan aljanna, wani jihadi za a yi? Babu jihadi, babu jihadi, balta a samu shahidi. Mala ya ce min ahabbi anwa'il ubudiyyati ilayhi subhana. Kaga jihadi daga cikin manyan manyan ibadoji wanda Allah yake son su. Allah ka ba mu iko yin su. Walau kana nasu kulluhum mu'minina, inda a ce dukkanin mutane mu'mine ne, ta'attalat hadhihi al-ubudiyya, da wannan ibada ta jihadi da ta kau, ba ma za mu ji labarin ta ba. Wata wabi'uha, da abin da za su bayan ta. Menene za su bayan jihadi? Daga ci akwai almuwalatu lillahi subhanahu wataala, shine mutum ya biyayya, ya so yi abokantaka da wani dan Allah, ka mai da shi waliyinka, abokin hulɗarka, ka kula da shi, ka zama gadiyansa saboda Allah, a samu ukuwa ta musulunci. Wal mu'adatu fihi, sannan kai gaba da shi saboda Allah. Me yasa kai gaba da shi? Saboda baya san Allah, baya san annabin Allah, baya san addinin musulunci, suka gaba da shi a bisa wannan. Kuma duk wanda sun ta hanyar me? Jihadi ne. Sannan wa ubudiyatul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sannan bauta wacce take da alaka da umarni da abu mai kyau da hani da abin da bashi da kyau. Inda ba dan shaɗan ya zo ba, duk ba za a samu wannan al'amari ba. To za ka yi wa'azi? Kowa babban malami ne, malam shehi ne, kowa ya gane. Sannan ubudiyatul sabr, bauta wacce take da alaka da haƙuri. Kowa mutumin kirki, ba zalunci, ba mugunta, ba cuta. To wa cuce ka da za ka yi haƙuri? Ba mai cuce ka. Sai ka fito ka tsaya, akwai wanda zai cuce ni? Babu. Ko haƙuri gare shi, ko ya gane babu kyau, kaga haƙuri ma bai taso ba. Wa mukhalafatul hawa, wato saba wa son zuciya. Inda shaɗan bai zo yayi wahayi a cikin zuciyar mutum ba, son zuciyarka i kaza, me take gaya maka, i abin take so, to shaɗan bai zo ba, kaga ba ta saba mata ba. Wa itharu muhabbatillahi ko muhabbillahi ta'ala, ko fifita abin da Allah ya fi so. In da shaɗan bai gaya maka ba shi ga abin da yake so, sannan kuma damun ga abin da Allah yake so, ya ce zaɓi abin da nake so, to shaɗan babu shi, sai ga mutum naturally zai zaɓi abin da Allah yake so. Sannan wa ubudiyatu tauba wal istighfar, da bauta wacce take alaka da tuba da kuma neman gafara Ubangiji. Shaidan bai zo ba, bai umarce ka saba masa, ka saba Allah ba, ba wanda ya zunubi.
Kaga magana ma ka ce astaghfirullah bai taso, saboda kowa bai zunubi ba. Sannan wa ubudiyatu al-isti'adha billahi an yujirahu min aduwi, sannan da bautata masa wajen neman ceto na gaggawa, tanyo na gaggawa wanda ba wanda zai sai Allah, wanda kake neman Allah ya agaje kai maka maganin abokin gabanka. Wa ya'simahu min kaidihi, ya kare ka daga kaidinsa, wa adahu, da cutarsa. Kaga wannan idan aka samu abokin gaba wanda yake ba musulmi ba kenan, ko kuma musulmi ne munafiki wanda yake so cuci musulmi, to lalle sai ka nemi isti'aza, ka nemi tanyo na Ubangiji na gaggawa ya maka maganin sharrinsa da makircinsa. Duk wa ke kawo wannan? Shaɗan ne ya taimaka ya kawo wannan musiba da bala'i, ya rarraba kan mutane. Ila ghairi zalika min al-hikam, da irin wa'annan misalai daga hikimomi allati ta'jizu al-uqulu an idrakiha, wanda hankali ma bashi da iko ya fahimce su. Mana ce fa in qila, idan aka ce fa hal kana yumkin wujudu tilka al-hikam bidun hadhihi al-asbab, shin wannan hikimomi da muka gane zai yi a same su ba tare da sababi ba? Tunda komai akwai sababinsa, duk abin da ka gani akwai sababi. Ba zai ka ga baby ba, dan yaro, dan jinjiri, ya ce wani ya kake, ce daga lahira ya zo. Ka san ba zai yi wace daga lahira ya zo, ba zai yi ba, dole akwai. Ka ga mutum lokaci ɗaya ya gina hamshakin gida, ga kuɗi ba magana, ya ce da su zo daga lahira, ba zai yi ba, akwai sababi. Ko ga mutum talaka nikis, mutum ko haihuwarsa aka yau yana zuwa da arzikinsa. Mutum ko haihuwarsa aka yau a dokar daji za ga akwai arzikinsa. Wannan mahaifiya ta zauna a daji ba kowa ta haifi ɗan nan, sai ga Allah ya sare abin da za a ba ɗan nan. Naturally ko da wace abinci ba, tana haihuwar za ga akwai madara, ya zo da arzikinsa. To ballantana a ce a cikin jama'a yake, ga makwabta, ga dangi, nan da nan a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, ya zo da arzikinsa. To yanzu ga mutum ya girma da talauci, akwai dalili. Yace to zai yi a samu wannan hikimomi kamar hikimar halittar shaɗan. Daga cikin hikimar halittar shaɗan, ai gwagwarmaya wajen ƙoƙarin shiga aljanna, ai musabaka, ai rigegeniya a shiga aljanna, wanda ya kasa musabaka ya fada cin wuta. Shine a bambance waye na hakika, wane ne iman sai ke da ƙarfi. Yawa zulzulu, a girgiza zuciyarsu, a gane waɗanda suke suna da imani mai ƙarfi da wanda ba shi da shi. To shin akwai hikima? Hikimar nan za ta zo babu dalili? Shine a ce ga hikimar jihadi amma babu shaɗan. Alaga misali ma ce fa hadha su'alun fasid, ya ce wannan tambayar ma ba ta da amfani, bai kamata a kawo ta ba. Wa huwa fardu wujudil malzum, shine mutum ya farlanta ko ya wajabta samun wani abin da shine dalilin abin da ya lazimta. Wato akwai abin da ya lazimci abu, akwai abin da kuma lazimtawa ta faɗa kansa. Alaga misali, me lazimin abu? Lazimin wanda ya jinwa menene? Ya ci abinci. Lazimin wanda ba shi lafiya ya nemi magani. To sai a nemi a samu magani babu rashin lafiya? Sai ga mutum na ta cin abinci, wani kana jin wani ya ce a'a, amma ci yake. Wani ya shan magani, wani baka lafiya ne, a'a, amma shan magani yake. Ya ce wannan shine kamar mutum a farlanta samun abin da yake, wato abin da aka lazimtarwa bidoni lazim, babu kuma abin da ya lazimta masa. Kaga malami a makaranta ya samu 'ya'yan jama'a ta bulala, ta zane su, makara suka yi, laifi suka yi, a kawai ya ga ya dace ne ya zane su. Ta ga wannan akwai haɗari. Mala ya ce ka fardi wujudul ibn bidun al-ab, kamar a farlan a ce maka misali mu ɗauka ga ɗaya ya zo babu iyayensa, ya za a ce ga ɗaya ya zo babu baba? Wal harakatu bidun mutaharrik, ga motsi amma babu wanda yake motsin. Wat tawbatu bidun ta'ib, ga tuba amma babu wanda yake tuban. Wannan zai yi? A saboda tuban nan hikima ce, ya cikin hikima Allah so mu tuba mu samu gafararsa. Fa in qila, idan aka ce fa idza kanat hadhihi al asbab, idan ya kasance wa'annan sababai muradatan, su dama ake nufi, lima tufdi ilaihi min al hikam, saboda abin da suka yi nuni gare shi na daga hikimomi, fa hal takunu mardiyatan mahbubatan min hadha al wajh? Shin wannan asbab wanda Allah baya so, shin za su zama mardiya, abin yadda wajen Ubangiji, mahbubatan, Allah ya san sa ta wannan fuskar? Wato Allah yana so ya halicci shaidan dan ya batar da jama'a, Allah na so bayi su saba masa? Yana so mai zalunci ya zalunci? Yana so barawo ya sata? Yana so mai kisa ya kisa? A'a. Am hiya mashutatan min jami'il wujuh, ko kuma wannan ayyuka dukkanin su wato abin ki ne, ba a san su, Allah ya fushi da su. Mana ce hadha su'alu yaruddu ala wajhain, ko yuraddu ala wajhain. Nace wannan tambaya za a ba da amsa ta hanya guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, min jihatir rabbi ta'ala, ta ɓangaren Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa hal yakunu muhibban laha, shin Allah yana son wa'annan al'amura munana? Min jihati ifdaliha ila mahbubi, saboda wannan abu da Allah baya so sun jingina ko sun nan fara ga bawansa wanda yake son sa. Ka san akwai abin da in ya haɗu da mai kyau sai ya kyau. Yadda za ka ga mutum in ya haɗu da mutanen kirki ya zama mutumin kirki, wani in ya haɗu da mutane a shirare ya zama a shirare. To shin wannan abin da Allah baya so din, sababan nan halittar shaidan Allah ga misali da makamantansu, idan ya kasance bawa shaidan zai masa wasuwasi a cikin zuciyarsa ya saba Allah, sannan bawa ya dage sai aikin alkhairi, sai a ce Allah yana son wannan aiki da shaidan yake. Bayan kana yubghidu hali zatiha, ko da Allah yana tsanan wannan aiki a bisa zatinsa. To ga wannan tambaya ce, shin Allah zai so wannan aiki? A Allah bai so. Wasani abu nabi min jihati al-abd, ta ɓangaren bawa, wa huwa annahu hal yasughu lahu ar-ridha biha min tilka al-jihati aidan? Tun shi ma bawa zai so wannan al'amari? Shaidan zai zo ce bawa kashewa ne, sha kaza, i kaza, i kaza, i kaza. To saboda idan bawa ya dage yake aikata wannan, ko idan ya din ya nemi Allah ya gafarta masa, ya tuba, ya istighfari, Allah zai yafe masa, shiga aljanna. Sai bawa kuma ya ce yana son wannan al'amari da shaidan yake sanya masa? A'a. Yace fa hadha su'alun lahu sha'an, ya ce wannan tambaya ce mai sha'ani, tana da al'amari. Yace fa'alam, ka sani, anna sharra kullahu yarju ila al'adam, cewa shi sharri asalin sa yana koma ne zuwa ga abin da babu shi. Shi sharri kenan yana kuma zuwa ga abin da ila al'adam, abin da babu shi. Ani adam alkhair, yana nufin wato abin da yake ba alkhairi ba, wato duk sharri ba alkhairi ba ne. Kana da iko ka ce me kishiyar sharri, ka ce kawai alkhairi. Me kishiyar alkhairi? Sharri. Wa asbabuhu almufdati ilai, da kuma abin da suke taimakawa ko suke nuni zuwa gare shi. Wa huwa min hadhihi aljiha sharrun, ya ce ta wannan ɓangare tunda babu alkhairi ya zama sharri. Wa amma min jiha, amma ta wani ɓangare, wujuduhu almahd fala sharra fihi, wato kasantuwar alkhairi kai tsaye ko na gabaki ɗansa alkhairi 100%, ya ce babu sharri a cikinsa. Misaluhu, misali, annan nufus sharira, kaga wato rayuka munana ko masu sharri, ran mutum wanda yake mai sharri mai mugunta shine nufus sharira, kamar rai na matsafa, na azzalumai. Nake ganin irin wato masu kashe ƙananan yaran na ƙasar Turai. Alhamdulillah, mu wannan Afirka ba mu da irin wannan cuta da bala'i, amma ƙasar Turai sai ga an samu serial killer ne, mugu ne, azzalimi. Shi akwai irin siffar da yake so ya ga yarinya, imma mata imma namiji, yan shekara kaza kada su haura. Daga ya gani kamar wani aljani gare shi, wani magnet, sai ya kwallafa ido, sai sati 2 yana targeting ɗin wannan abu, kuma ya kama ya kashe mummunan kisa. Akwai wanda ma in ya kisa ma sai ya sanya sign ɗinsa, alamarsa, don 'yan sanda su gane shi ne fa yi, in sai da su kama shi. To irin wannan mugayen masu irin wannan siffa, masu irin wannan rai, malaci an nafusa shiriyata wujudaha khairun min haythu hiya mawjuda. Yace samun wannan rai mummuna, mugu, azzalimi, kasantuwarsa alkhairi ne ta ɓangaren in ka kalli rai ne kawai yadda Allah ya halitta. Yace alkhairi ne wanda Allah ne ya halice shi. Wa innama hasal laha sharru bi qat'i maddati alkhairi anha. To tuƙaƙa wannan rai mummuna mai mugunta mai zalunci shari ya dan da ita saboda babu alkhairi da ita. Allah ya halicci rai duk iri ɗaya yadda malam zai ambata. To sai kasance wannan ran bacin an samu lokaci ta zama muguwa, azzalima, mai saban Allah. To me yasa ta zama akwai sharri a cikin ta? Saboda babu alkhairi. Malam ya ce fa innaha khuliqat fil asli mutaharrikatan, tuntuni tun farko an halicci wannan rai mai motsawa.
Fa in u'inat bil ilmi wal ilham al khair taharrakat bi. Idan aka taimaka mata da ilimi, aka kimsa mata alkhairi, sai ta motsa da alkhairin. Wato rai haka yake, motsi yake. Wa in taharrakat taharrakat bi tab'iha ila khilafi. Idan kuma wannan ran bai samu ilimi ba, bai samu alkhairi ba, fa taharrakat bi tab'iha, sai ta tafiya da ɗabi'arta zuwa ga abin da yake sabanin alkhairi. Allah ya shi mu. Wa harakatuha min haythu hiya harakatu khair. Shi rai asalinsa motsin da zai yi a bisa yadda Allah ya halci wannan ran, tafiya zai zuwa ga alkhairi. Wa innama takunu sharran bil idafa. Amma wannan rai yana samun sharri ne saboda idan an jingina masa wani abu. Alga misali, Annabi Adam alaihi salam da Hawwa, in misalin ya dace a bayar. Allah ya halce shi a aljanna, sannan ya halci matarsa, matar Annabi Adam, daga aljanna. Suna rayu cikin aljanna, babu sharri ba bala'i. Har sai da Allah ya jarrabe su da kar su ci komai aljanna, amma banda wala ta'kula hadhihi shajara. Kawai guda ɗaya, bishiyoyi miliyoyi, amma Allah ya jarrabe su da abu ɗaya, ba za su ci ba, saboda ɗabi'arsu ta alkhairi ce. Har sai da me wani abu idafi ya zo, wane ne? Shaidan ya musu waswasi, fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. To inda a ce ba su ci ba, kaga cikin alkhairi. Ta kaka shari ya zo, wani abu ne idafi, ƙari, extra ya shiga cikin alkhairin nan sai bata shi. To shine karin misali da malam yake so ba mu a nan. Yace wa inna ma takunu sharran bil idafa. Shi rai mai alkhairi wanda a sansa alkhairi ne, yana samun sharri da wani abin da ya damfara da shi ya zo ya taba shi a bisa ƙari. Yace la min haythu hiya haraka, ba dan cewa ran nan mai haraka mai motsi ba ne, zai iya zuwa gurin ya sami ilimi, ya sami ilhami, ya aikin alkhairin da Allah yake so. Malam ce wa sharru, kaga sharri, kulluhu zulmun, dukkaninsa zalunci ne. Na'am, zalunci ne. Ha kawai Iblis ya zo ya musu wasu wasi, ha kawai suna bin tabarkin Ubangiji, suna bin da ko Ubangiji, suna ganin bishiyar nan ba sa kula da ita, har sai da ya zo sa musu wannan bishiyar ka ai wannan bishiyar da kuka ce ta za ku samu me? Khuld. Sun ta shajaratul khuld, bishiya wacce take ta rayuwa, za ka samu everlasting life, rayuwar da ba mutuwa. Kuma da yake haka Allah ya nufa, da sun tana ma suna aljanna babu mutuwa, saboda aljanna babu mutuwa. To wace mutuwa ce babu kuma za a ba su wata bishiya ta da yake Allah ya nufa abin da kasance. Saboda haka sai kasance cewa zaluncin da suka fada ciki ta hanyar sharri. Malam ce wa huwa wad'u shay'i fi ghairi mahalli, shine a sanya abu a bigiransa ba. Allah ce kada ku ci, shaidan ya zo ce ku ci, kaga an sanya abu ba bagiransa ba. Fala wudi'a fi mawdi'ihi lam yakun sharran, inda za a sanya wannan al'amari a bagiransa bai zama sharri ba. Alaga misali, mutum a bashi ilimi ya yi karatu, sannan a masa jarabawa. An baka ilimi, ya ce an bashi ilimi. Ka biya kuɗin makaranta, ka biya kuɗin makaranta, kana zuwa makaranta, kana zuwa makaranta. Sai a ce to yau ranar jarabawa. Sai a ce menene kaza? Sai ka ce ban sani ba. Ko kuma a ce maka ka ba da abin da malam ya baka, sai ce naki. Shikenan da ya ce yaƙi, sai a ce wane ya faɗi a jarabawa. Faɗi a jarabawa ba sharri ba ne? Ta aka yi samu sharri, to da ya sanya abu ba a bagiransa ba, ya zalunci malam da makaranta. Ko ba haka ba? Allah kiyaye. Haka ma mutum ka ba da kuɗinka a jujjuya maka, mutumin da ka bashi ka ɗauka mutumin arziki ne, mutumin alkhairi, ya dinga shiga cikin kuɗinka yana canjin babbar riga, yana gina gida, yana hawa motoci. Ana nan ana kana neman kuɗinka a ce ayya ai to container ce ta taho daga India, in Somalia nan suka kama ka, kasan ƙarya ne, kuɗinka ya tafi. Kaga wannan zalunci ne, an sanya abu ba bagiransa ba. Menene sanya shi a bagiransa? Yadda ka bashi ya dawo maka da kayanka, sai kasance bai dawo maka da su ba. Malam ya ce fala wudi'a fi mawdi'ihi lam yakun sharran, inda an sanya wannan al'amari a bagiransa da ya zama alkhairi, bai zama sharri ba. Fa ulima, sai aka san cewa anna jihata shar, ɓangaren sharri, fihi nisbiyatun idafiyya. Duk abin da ya jawo sharri to lallai akwai wata nisba, wani ƙari wanda yake da alaka da wannan al'amar. ولهذا كانت العقوبات Al-mawdu'atu fi mahalliha khairan fi nafsiha. Shi yasa zaka ga al-uqubatu al-mawdu'a, uqubobi, punishment da aka sanya wa mutum, kai kaza ga punishment. Irin lokacin da ake sa seat belt ɗin nan, ga yanzu abin dokar ta ɗan sanyi. In aka kama ka babu a mota 10,000, yanzu ban san nawa ba ne. Idan aka zana layi wajen traffic, kar ka tsallake 5,000. Haka mutumin da ya ƙetare mai yi yayi zalunci. An sa maka doka ba kai ba. Shi ne ma yake cewa fi mahalliha khairan fi nafsiha, wannan uqubar alkhairi ne. Me yasa aka ce ka biya kuɗi? Dan gobe kada ka ƙara. Kaga alkhairi ne. Inda za a bar kowa sai ya wuce. Duk da cewa wannan belt ɗin baya hana mutuwa in ajali ya zo, amma wani sa'in yana hanawa, sai dai in ajalin bai zo ba. Alga misali, mutum da motarsa ya nufi garu a guje ba birki, in ba belt ɗin me zai faru? Zai iya fitowa ta taga ta gilasin waje. To amma in yi sa seat belt ɗin ba zai fito ba, amma ta ya mutu, zai daki siyari ko na abu, alga misali. To amma ya fito ɗin ta can, Allah kaɗai san yadda zai kasance. To irin wannan al'amari malam ke cewa shi ma alkhairi ne mai zaman kansa. Wa in kanat sharran bin nisbati ila al mahall, ko da a ce ita wannan al'amarin ya kasance sharri ne a bisa bagiran da aka sanya wannan al'amari, alladhi hallat fihi, wanda fada ciki, lima ahdathat fihi min al'alam, na da abin da ta haifar na daga raɗaɗi da zafi da zogi, alladhi kanat at-tabi'atu qabilatun li dhiddi, wanda ɗabi'a za mu gani wato tana son kishiyarta, ba raɗaɗin ba zafi ba. Abin da yake ana so a samu farin ciki da jin daɗi, sai raɗaɗi ya zo. Ka sa kuɗinka ya bule, mai kun kai farin ciki sai ka samu baƙin ciki. Haka abin yake. Ana so ka ci jarabawa, iyaye su ji daɗi so muka kyauta, sai ka zance ka faɗi jarabawa, kaga baƙin ciki ya zo. Allah ya mu. Qabilatul li dhiddihi min al-ladhati musta'iddatul lah, na daga ɗanɗan da za a samu. Ladda ɗin a nan ladda ce ta alkhairi, ta jin daɗi za a same ta, amma sai kasance ba a samu irin wannan ba. Fasara zalika al'alamu, sai wannan raɗaɗi da zogi ya zama mai sharran, sharri ne, bin nisbati ilaiha, na daga wannan al'amari da ya zama sharri. Mala ce wa huwa khairun bin nisbati ila al-fa'il, amma wannan al'amari zai zama alkhairi ne ga mutumin da yake aikatawa, haythu wada'ahu fi mawdi'i, ga mutumin da ya sanya shi a bagiransa. Wato duk mutumin da ya sanya alkhairi a gurin da ya dace, ko kuma alkhairi shine sanya shi a inda ya dace, kuma zai samu daɗi da kuma farin ciki a cikinsa. Fa innahu subhanahu lam yakhluq sharran mahdan, Allah bai taba halitta abu duk sharri ba, a ce wani sharri ne ga baki ɗaya da shi. A'a, inda zaka sa mutum da bi kowa cuta, ya bi kowa zalunci, ya bi kowa banna, ba za ka ce masa bashi da alkhairi ba ko da ɗaya. Yasa Allah bai halitta sharri ba 100%. Mala ya ce min jami'il wujuhi wal i'tibarat, ta fuskoki ga baki da duk wannan tunanin da zaka iya hadawa kace duk wannan sharri ne, ba zai yi ba. Fa inna hikmatahu ta'aba zalik, kaga hikima Ubangiji ba za ta bar abin ya kasance haka ba. Dole a samu wannan 20% sharri ko 50 ko 60 ko 99, a samu alkhairi kana, amma dai a ce ga baki ɗaya ba zai yi ba. Mala ce fala yakunu fi janibil haqqi ta'ala an yurida shay'an yakunu fasadan. Yace ba zai yi ta ɓangaren Ubangiji ya nufi abu abin da ya zama banna min kulli wajhi, ta bangarori gaba ki ɗaya. La maslahatun fi haqqihi bi wajhin ma, ko bai zama da maslaha ba ta hakkin wannan ɓangaren. Hadha min abyan al mahal, ya ce daga cikin abin da yake ba zai yiwu ba, abin da yafi bayyana cewa lalle abin nan ba zai yiwu ba. Fa inna subhanahu alkhairu kulluhu, fa innahu subhanahu alkhairu kulluhu bi yadihi, ya ce ga Allah tabaraka ta'ala duk wani alkhairi na hannunsa. Wa sharru laysa ilai, sharri kuma daga gare shi yake ba, saboda Allah bai nuface shi ba. Bal kullu ma ilaihi fa khair, duk abin da zaka jingina shi daga Allah zuwa ko zuwa ga Allah alkhairi ne. Amma za mu ce Allah ya halci alkhairi, ya halci sharri. To sharrin nan ba zai zama sharri ba sai ya rasa alkhairi. Duk abin da kaga mutum ya samu sharri tare da shi, sharri baya zama kansa shi kadai, sai da wani abu. To idan sharri ya zama sharri, ba za ka jingina shi ga Allah ba. Waye sharrin nan? Dan adam ne shi ya sharrinsa. Malam ya ce washarru innama hasala li'adami hadhihi al-idafa wan nisbati ilayhi. Me yasa aka samu sharri? Saboda an samu wannan idafa ce, an jingina wani abu a jikinsa. Washarru innama hasala li'adami hadhihi al-idafa Wa nisbati ilai, saboda ba a samu wannan jingina ba ta alkhairi zuwa gare shi, sai zama shi kadai yake, sai sharri ya zama sharri. Falau kana ilaihi lam yakun sharran, inda za a ce za a jingina masa alkhairi ba zai zama sharri ba. Fata'ammalu, kai tintintini a bisa wannan mutu. Mala ce fanqita'u nisbatihi ilayhi huwa alladhi sayyarahu sharran, wato yankuwar jingina alkhairi ga al'amarin sharri shi yasa zama sharri. Inda an basu da alkhairin nan bai taba zama sharri ba. Wannan daga cikin malamai yake so mana bayani, so yake nuna mana wato akwai alkhairi, akwai sharri. Duk Allah ne ya halice su. Allah yana son ɗaya amma baya son ɗaya, saboda ɗayan da Allah baya so menene shi? Zalunci ne. Allah baya son zalunci. Sannan kuma babu zalunci ga baki ɗaya, bi ma'ana babu fasadi ga baki ɗaya, bi ma'ana babu sharri ga baki ɗaya 100% 100%. Tabbas akwai sirki a ciki. San duk abin da ka gan shi ya zama sharri ne, to wani abu ne ya ɗamfar da shi ya zama sharrin nan. Menene ya ɗamfar da shi? Wani abin da ya zo, harkar shaɗan, harkar nafsa, ammaratun bisu da makamantansu, aboki alƙarin, rafiqu su, aboki mugu, da kalle-kalle da mutum yake. Mutum yana zaune, suka ce mutum yana kallon abubuwa sai ya zama ko da wali ne. Ba ta da za ka zo wannan gidan kullum mata ne suke yawo tsirara, ka zauna ka ce zuciya ka za ta zama safiya, zuciya tsarkakkiya kamar ta malam liman, ba zai yi ba. Ba ta da za a yi mutane suna kullum suna kuɗa gida zirdim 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 zirdim, ko ka ce zuciya ka ta zama salaha, ba ruwanka da kiɗa, zuciya kamar dutse take, ba ka jin kiɗan nan, ba zai yi ba. To ashe abin da ka saba mata wani abu ne ya ɗamfari da zuciyarka sai zama sharri. Inda a ce kuma zuciyar nan ka kai ta wajen alkhairi ba, ita zama alkhairi. Kana jin karatun alkurani, kana jin wa'azi, kana jin guri wanda yake abu ne wanda yake babu saban Allah a ciki, ita zama safiya. Allah ka ba mu zuciya safiya. Fa in qila, idan aka ce kuma lam tanqati nisbatuhu ilayhi khalqan wa mashi'a, ai wannan sharri ba zai yanke ba daga barin Ubangiji, saboda Allah ya halice shi. Sannan sharrin nan ba shi da iko ya zama sharri har sai Allah ya yarda. Na'am, wannan haka ne. Qila, to sai a ce huwa min hadhihi aljiha laysa bi shar. To inda zaka ce asalin sharri daga Allah yake, kuma sharri bai kasance sharri ba har sai da Allah ya yarda, to wannan bai zama sharri ba. Fa inna wujudahu huwa al-mansub ilayhi, saboda kasantuwarsa shine abin da aka jingina shi gare shi. Wa huwa min hadhihi aljiha laysa bi shar, a bisa cewa Allah ne ya halicce shi saboda bai zama sharrin ba. Sharrin baya zama sharri sai ya damfar da wani abu, amma a karan kansa ba sharri ba ne. Ma ce wa sharru allazi fihi min adami imdadihi bil khairi wa asbabi, ya ce shar shine wanda yake bai samu ƙarin alkhairi ba da kuma dalilan samun alkhairi. Wal adamu laysa bi shay, kaga rashin wani abu ba zai kasance wani abu ba, hatta yunsaba ila man biyadihi alkhair, hadda za a ce za a jinginawa wanda alhannunsa akwai alkhairi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in aradta mazida idahi dhalika, idan kana son ƙarin bayani game da wannan, fa'alam, ka sani, anna asbabul khairi thalatha, cewa dalilan alkhairi guda uku ne. Al-ijad, samar da abu. In ka samu abin nan ko abin nan ya samu, aka same shi, kan mutum ya samu kuɗi, ya samu abinci, ya samu tufafi, ya samu ilimi, ya samu farin ciki, kaga an same shi. Wal i'dad, da shiri da tanadi. Duk abin da yake na alkhairi zaka akwai tanadin da ake masa da shirin da ake masa. Wal imdad, da kuma ƙari. To duk abin da ke ƙaruwa wanda zaka ji daɗi a ranka, zaka mafi alkhairi. Zaka sharri duka da yake duf a wahida yake zuwa, ya zo ya saki bala'in sai ya gaba. Allah ya mu da sharri. Mana ce fa ijadu hadha khair, ya ce samun wannan abu kaga alkhairi ne. Wa huwa ila Allah, ba a samun kuma sai daga wajen Allah. Duk abin da ya zama farin ciki gare ka ta hanyar Allah ke zuwa. Wa kadhalika i'daduhu wa imdaduhu, haka kuma tsara wannan abu da kuma karuwarsa ta hanyar da zai zo ta hanyar ka, duk ta hanyar Allah ke. Fa in lam yahduth fihi i'dadun, idan ya kasance wani abu ba a samu karuwa ko shiri da tanadi gare shi ba, wala imdad, ko ba ƙara shi ba, hasala fihi sharru, sai sharri ya zo. Alaga misali, ba mu ba da misali akan kuɗi. Mutum ya samu 1,000, ka san mutum bai samu 1,000 bai kalle ta haka kawai ta kallanta.
Da babu, sai ka samu 1,000. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Alkhairi ne. Shikenan, sai 1,000 nan ta zama 2,000 ko 10,000. Kaga an samu mai imdad, ƙari. Sai ka fara tunanin me za ka yi da su, shine i'dad. Ka sanya kaza a guri kaza, kaza ka aje kana kallo, kaga an samu alkhairi. To amma wala ce fa in lam yahduth fihi i'dad, idan ka ce baka samu plan yadda zaka da kuɗin nan ba, wala imdad, ko kuɗin nan 1,000 ne bata karu ba, kullun 1,000 nan za ta zauna 1,000 ta kuma me, wata ran 800, wata ran 700, wata ɗari nawa, biyu, ɗaya. Wannan alkhairi ne ko sharri? Sharri. Shine malam yake faɗa, ya ce fa in lam yahduth fihi i'dadun, idan ba a samu tanadi da zaka da wani alkhairin ba, wala imdad ko karuwa, hasala fihi sharru, sai sharri ya same shi bisabi hadha al'adam, saboda rashin afkuwar wannan al'amari, alladhi laysa ila Allah ko laysa ila al-fa'il, wanda ba Allah ne sanya shi ba. Yanzu idan mutum ya samu 1,000, sai kuma ya ɗauki naira 200 a ciki, Allah ne ya jawo ya ɗauka? Ba Allah ne ya jawo ya ɗauka ba, Allah ya yarda ka ɗauka. Mutum ba zai ɗauki 200 da cin 1,000 sai Allah ya yarda. Amma Allah bai maka dole sai ka ɗauka. Kana da iko ka bar 1,000nka shekara miliyan, ko ba haka ba? To wannan nakasin da aka samu da tawayar da aka samu, kar ka jingina wa ilal fa'il, ga wanda shine ya halarci abun nan. Wa innama ilaihi diddu, sai dai akasin wannan sharrin shine zaka jingina Allah, shine alkhairi da samun yabanya da samun ci gaba. Fa in qila, idan aka ce halla amaddahu idza aujada, to idan Allah shine wanda ya halarci alkhairi, ya halarci wannan abu, me yasa Allah ba zai ƙara shi ba ya zama yayi yawa? A ce kowa na duniya miloniya ne, kowa na duniya biloniya ne, kowa ya wadata, kowa duk abin da kake son duniya akwai. Allah mai iko ne haka, ko ba haka ba? Kila sai a ce maqtadatul hikma ijaduhu wa imdadu. Haka idan haka ne, ai ba za a samu hikimar halitta abin nan ba da faruwarsa da kuma ƙara shi. Wa innama iqtadat ijaduhu wa tarki imdadi. Sai dai alhikima za a same ta lokacin da Allah ya farar da shi. Ga gona nan ka je ka shuka, ga kasuwa nan ka je ka kasuwanci, ga makaranta ka yi karatu don ka samu biyan buƙata. Amma Allah ya ƙara maka, to Allah bai wannan ba. Sura minti ɗaya. Ya ce fa ijaduhu khair, Allah da ya fara maka wannan ya samu maka shi alkhairi ne. Wa sharru waqa min adami imdadi. To kuma lokacin da Allah bai ƙara shi ba sai sharri ya mutum ya fara zuwa makaranta sai daina. Kaga tsayawa da Allah bai ƙara masa ci gaba, ya zama mai kenan sharri gare shi. Mutum ya fara zuwa sana'a, ya da jarinsa ya sa a kasuwa, sai daina zuwa, sai bau yaransa. Wata ran ma a rufe shagon. A hankali a hankali irin yaran na masu yawo cikin dare cikin kasuwa suka ga wannan shagon ba a buɗe shi, sai su balle su wawake abin da ke ciki. Kaga an samu sharri. Yace fa in qila, idan aka ce kuma fa halla amaddal mawjudat kullaha, to me yasa Allah bai ba wa duk wanda suke da raye ya ba su alkhairi gaba ki ɗaya, ya ƙara musu falala? Ma ce fa hadha su'alun fasid, wace wannan tambaya ce wacce take ba ta ciya ba ta da kyau, bai kamata a yi ta ba. Yace yadhunnu muriduhu anna taswiyata bainal mawjudati ablaghu fil hikma. Yace wanda ya kawo wannan tambayar sai ya ɗauka cewa ko na san cewa daidaita halitta akan samu da rashi duk iri ɗaya, yana ganin cewa abu ne akwai hikima a ciki. Yace wa hadha ainul jahl, ya ce wannan shine jahilci a fili. Bal al hikmatu, sai dai hikima fi hadha at-tafawut al-azim, ana samun hikima ne idan wane yafi wane. Kaza wani jibgegen mutum malam, ga kunji ga jijiya katu, ya daga kai buga da ƙasa, kai ko dan siri da kai, wannan akwai hikima a ciki. Wannan hamshakin mai kuɗi, wannan hamshakin talaka. Ana gaya wa talaka hamshaki, to yau ya shiga. Wannan akwai hikima a ciki. Wannan musulmi, wannan kafiri, wannan akwai hikima a ciki. Saboda me? Yace mala ce bainal ashiya wa laysa fi khalqi kulli naw'in minha tafawut. Amma a cikin halitta komai gabaki ɗaya ba bambanci, bi ma'ana Allah ya halitta mutane sawasiya, daidai suke. Fa kullu naw'in minha laysa fi khalqihi tafawut. A bisa halitta yadda Allah ya halicci rayuka, Allah bai bambanta kowa ba. Fattafawutu innama waqa al-umurin adamiyya. Yace kaga fifikon da aka samu an same shi ne a cikin abubuwan da yake ba a ganin su. Lam yata'allaq biha al-khalqu Wanda ba shi da alaka da halitta. Wa illa fa laysa fil khalqi min tafawut. In ba haka ba za mu ce lalle a cikin halitta na babu bambanci. Inda za ka ga rai inda yake na asali, duk rai iri ɗaya ne, sai da kowane ɗabi'arsa. Malam yake cewa fa inna i'tasa ko fa in i'tasa alayka dhalik, idan ka kasa gane wannan abun ya maka wahala, walam tafhamu haqqal fahm, ka kasa fahimtar sa, ya ce faraji qawl al-qa'il, ka koma kan maganan mai yake faɗi: idza lam tastati' shay'an fada'uhu wajawiz ila ma tastati'u. Yace idan ka kasa fahimta wani abu ka bashi, ka koma zuwa ga wanda zaka iya. Wannan duk philosophy ne, wasa ne da hankali da kuma juya tunani akan wannan magana. Amma almuhim, in ka duba za ga Allah ta'ala tabbas fi khalqihi shu'un, a cikin halittar Ubangiji akwai al'amura da yawa, kuma akwai hikam da hikimomi. Da za a ce za a yi mu duk ƙarfin mu ɗaya, wanne bangaje wannan, bangaje wannan, ba wanda za a tausaya, kowa da ƙarfinsa. Idan kuma aka yi mu duk ramammu, ba mu da ƙarfi, ba wanda zai cutar wani, ba wanda za a tausaya. Haga siffar tausayi babu. Inda za a yi kowa da kuɗinsa, kowa a wadace, ba ni da gano ya rab ba ni, ya Allah ba ni, babu, kowa da a wadatarsa. Inda kowa Allah zai bashi lafiya iri ɗaya, kowa lafiyarsa iri ɗaya, bashi a ciwon kai, baya ciwon kunne, baya malaria, baya ba wanda zai je asibiti ya nemi magani ko ya roki Allah, babu. To sai Allah ya zama ya bambanta mu wajen samu da wajen wadata da wajen lafiya da wajen fahimta da wajen hangen nesa. Dan adam ya gane cewa yana da kusuri. Idan wannan ya fi mu ƙarfi, shi kuma bai kai wancan alhajin ba, sai ga Alhaji dan sirri da shi, amma Alhaji ne, ba da za'i Alhaji ne. Kaga wannan jibgege ƙato ya ɗauki buhun hatsi a baya, ga ƙarfi, amma ƙarfinsa bai bashi kuɗin ba. He ga wani da ɗan tabarau, ɗan siriri, ɗan kyamar kyamar, wai dokta ne shi, ko bal baya yi saboda baya da kwari, amma akwai ƙwaƙwalwa a nan. Haka suke irin wannan, haka Allah ya so. Nan ga ka a nan kai ne, amma a can ba kai ba ne. Kaga akwai hikima. To amma saboda hikima Ubangiji sai wannan dan mutum ya tuna Allah, ya koma ga Allah. In ka kai ne a nan, a can ba kai ba ne. Wannan shine ƙarshen abin da za mu ɗauka a yau. Zan ba dama inda akwai tambaya a yi, za mu ɗora nan gaba. Kaifa yarda li abdihi shay'an wala yu'inu alai? Ta kaka Allah zai yadda bawa ya samu wani abu kuma Allah bai taimake shi ba? Inda Allah ya so kai kaza, Allah ya taimake ka. Allah ya so ka rayu, Allah ya taimaka maka wannan abu. Za mu zo mu ji shin Allah ya taimako ko baya taimako, insha Allah sati mai zuwa. Na inda akwai tambaya sai. Na bismillah.
An yi maganar sababi, asbab.
Na.
To shin ana nufin cewa mutum ba zai aikata wani aiki ba ne sai an samu sababi tukuna? Misali, mutum aka ce in ba shi da lafiya zai sha magani, an samu sababi. Yana jin yunwa, an samu sababi. To da haka lamarin yake, to ya bayanin wato rigakafi da ake yi, sai a ce mutum mai rigakafi na polio ko na corona misali. Kaga a nan wanda ba samu sababi amma an ce za a yi abu. Shi a lamarin yake?
Shi rigakafi in ka duba tsari ne na Bature wanda Bature ya kawo. Shine al-ihtiyat, wato mutum ya yi kandagarki tun kan abu ya kasance. Kamar mutum a ɗabi'arsa yana yi, kamar mutum ya ji labarin hanyar zuwa kaza akwai yan fashi, me ya kamata yi? Ya tanadi. Ya ga yan fashin? Bai gansu ba. Yanzu me yasa muke bautawa Allah? Mun ga aljanna? Ba mun ga aljanna ba, amma muna aiki don mu shiga aljanna. To ga ya halatta mutum ya tanadi wa kansa tun kan ya ga abu. Amma ba ana nufin cewa idan mutum ya sha magani, kamar mutumin da ake masa rigakafi, aka masa ɗaya, biyu, uku, za ta yi masa lahani ko ba ta yi masa ba? Za ta yi masa lahani. To irin wannan ba shi da alaka da cewa sababi almasbubu ya zo kuma sababi ba a same shi ba. Amma abin da ake nufi, ɗabi'ar ɗan adam ba ta da za a ga mutum mai hankali ya je ya sha magani haka kawai babu cuta ta da shi, ba zai yiwu ba. Haka ga mutum yana ta ɗura abinci, wani kana jin yunwa? Ba jin yunwa. Ya kake ci? Shi kawai ci yake. To ba zai wannan ba. Amma idan ya kasance akwai malaman da suke magana akan cuta ta ilimi, akwai magana akan yunwa, akwai magana akan samu da ƙoƙarin jiki ga motsa jiki. Suka ce shi motsa jiki da kake ganinsa mafi yawa yana amfani da ƙwaƙwalwa da brain.
To idan ya amfani da ƙwaƙwalwa da brain, sai ya shiga cikin vein ɗin mutum, jijiyar mutum, a samu locomotion na jiki, na motsi. To wannan yana ghazza, yughadhi al-mukha galiban. Suka ce yana ba da abinci ga ƙwaƙwalwa wajen kashi 80 shi motsa jiki. To kaga mutumin da yake motsa jiki, kawai ga mutum na gudu, a wani baka lafiya na kake gudu, me yasa kake gudu? Idan mutum na gudu, me zai samu? Suka ce lafiya. Mun yadda lafiya ce. Akwai wanda mutum bai samu lafiya ban ya gudu, cuta ma zai samu. To amma sai ga yana gudu, haka shi ma kamar rigakafi ne. To amma mainly, mafi yawa malamai sun ce, malaman psychology kenan, mutum zai samu magani ne don kada ya fada ciki. Tunda akwai abin da zai fada, daidai yake da cewa akwai cutar. Kamar lokacin da ake corona, ni da ban ganta ba, kamar ba ganta ba, amma mutane an daddana musu. To tun da aka danna mutum aka ce akwai, daidai yake da cewa akwai. Tun da akwai sababi, za ka yi ɗaukanta, musamman cutar da mutum zai ɗauke ta bai sani ba. Akwai cutar da take fitowa a nan mai maƙoƙo, ita ma sanyi ce. To sai abu mutane a musu kamar polio. Polio cewa suke a jikin mutum yake, amma bai bayyana ba. To idan aka danna mutum polio, sai ya maganin mai irin wannan cutar. Akwai cutar da take zuwa irin chicken pox da ake yi na yara, su irin kyanda da wasu abubuwa, mutum baya sani ya ita har sai season din ya zo. Yanzu dan abin nan Apollo da ake yi, ba laifi ka je ka samu magani kafin ya zo, saboda akwai abin da chemical da zai ɗauka daga jikinka, ka ɗauka ya shiga jikinka idan baka samu ba ko in ka samu. To ala kulli hal, idan za mu bambanta wannan abubuwan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya abubuwa musabbibatuha, akwai sababi, duk abin da ka gani akwai sababinsa. To amma maganar magani kada abu ya kasance shi baya cikin asbab da musabbibat. Ka gane Hausa ta? Wato ba cikin asbab da musabbibat, shi wannan yana cikin wato al-ihtiyat wa tahaffuz, karewa. Amma sababi da musabbibat shine da ka gan shi kai ai ka zo ba baba ba umma, ba zai yiwu ba. Kaga wannan shine akwai sabab. Kawai ka ga bishiya ta fito babu ruwan sama, akwai sabab. Amma ka sha magani kafin cuta ta zo, wannan ba sabab ba ne. Ina fata na da ka na juya maka abin. To idan aka gane wannan, za a gane cewa akwai bambanci. Akwai abin da tabbas akwai sababinsa. Wani ya kake sallah? Na shiga musulunci. To kuma ba zai yi a samu wani ya shiga zai sallah ba musulmi ne? Zai yi. Kaga wannan shine kamar babul ihtiyat. To amma lalle sababi wanda ake magana akai a cikin wannan malaka nufi shine babu dalilin kaza kaga abu kuma kaza ya zo. To irin wannan dole sai akwai sababi. Komai akwai sababi insha Allah. Ina fata an nan gane insha Allah. Na'am.
Na ce mutanen da suke amfani da sharri wajen maslaha.
Banda me?
Mutane suke amfani da sharri wajen maslaha.
Na'am.
Kamar misali, kamar wani mai aiki a gari, ƙasarsa ce haka. To sai irin ya ɗan kwaso wasu bayanan ƙasar tasa, irin yana so ya ba wata ƙasar da take a dumin wannan ƙasar tasa. To sai wannan ƙasar sai ta yi amfani da dama ta bi wannan bawan na ƙasar nata ta kashe shi. Wannan kisan da ta masa sharri ne, amma don maslaha ƙasar ta yi, domin kada wasu bayananta su fita ga ita al'ummar nata. To ya hukuncin wannan yake? Kuma ya taɓa faruwa.
A namu wannan daidai ne. Daidai ne. Kamar alga misali, mutum ya zo ya kisa, shi ma a kashe shi. Daidai yadda ka ba da misali. Ya sato information ɗin ƙasarsa ya ba wasu, su kama suka yi shi. Wannan shi ma ya yi kisa aka kashe shi. Daidai ne. Kisan da aka masa punishment ɗin menene? Alkhairi ne gare shi, kafara ce gare shi. Sannan kuma dan a daƙile wani ya dinga kashe wani nan gaba. To irin wannan maslaha ce ga al'umma, maslaha ce gare shi, ta Allah ya fi masa insha Allah. Muna fata Allah ya fi masa. To idan aka samu irin wannan, babu laifi ya kasance shari na iya zama maslaha, kamar yadda shaitan ya zama maslaha gare mu insha Allah. Insha Allah. So da shaitan ba maslaha bace ga wani wanda bai gane ba. Amma duk mutumin da ya jajirce ya take Allah da manzansa, yake bautawa Allah, yake yaƙi, yake yaƙi ce shaitan, ke ture shi, sai a shiga aljanna. To lallai shaitan ya zama maslaha gare shi, saboda shaitan ya zo da sharri ce kuma yaƙi sharrin. Allah kare mu. Na'am. To barakallahu fikum.